أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بيانك يو Litinin 7 ga watan Ramadan shekara ta 1441, 42, wanda zai daidai da 19 ga watan huɗu shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu tashi farkon Suratul Mutaffifin. Ko mu karasa ba ko? Time. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم.
Na? Eh, shine shi ke karanta. Ci gaba.
وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Na. Ayoyin da suka gabata an gaya mana halin rudu da ɗan adam ya samu kansa, wanda ya sa shi butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma har yake karyatawa da ranar sakamako. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Bayan shi mutum ya daidaita shi, ya miƙar da shi, ya masa kyakkyawan diri, amma kuma ya ruɗu da wannan duniya har yana ƙaryatawa da tashin alƙiyama. Allah ce kalla bal tukadhibuna biddin, ba wani abu ya sa ku cikin wannan ruɗu ba sai dai kuna ƙaryatawa da ranar sakamako, kuna ganin ba za a mutu a tashi ba. To Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, akwai masu kiwo a kanku, kiraman katibin, masu rubutu wanda suke kuma masu girma. Ya'lamuna ma tafa'alun, duk sun san abin da kuke aikatawa, to kuma abin da kuka aikata nan za ku je ku tarar da shi. To shine Allah ya ce ya juya gurin wanda suka yi aiki na ƙwarai, ya ce innal abrara, hakika waɗanda suke mutanen kirki su ne waɗanda suka ba Allah subhanahu wa ta'ala, ba su yi masa butulci ba kamar inda waɗancan suka yi, ba su ruɗu da rayuwar duniya ba kamar inda waɗancan suka ruɗu da ita. Sakamakonsu lafi na'im, suna cikin ni'ima, ni'ima kuma me wacce take madawwamiya ba ta ƙarewa, saɓanin waccan ni'ima ta duniya da ta ruɗe su mai ƙarewa. Wa innal fujjara, haƙiƙa fajirai wanda suka fita daga biyar Allah shine fajirci. Allah ce ga doka ka tsallake, ka tsayawa inda ya ce ka tsaya. To su kuma sakamakon su lafi jahim, suna cikin ainihin wutar jahim. Yaslaunaha, za su ƙonu da ita, yawmaddin, ranar sakamako shine ranar alkiyama. An kira ta da ranar sakamako don girmama al'amarinta, domin a ranar kowa zai girbi abin da ya shuka. In kana khairan fa khair, in alkhairi yayi mutum zai ga alkhairi, wa in kana sharran fa shar, in kuma sharri yayi zai ga abin da yake, zai ga sharrin da ya shuka, zai girbe shi a wannan rana. Wa ma hum anha bi ghaibin, duk wanda suke a ainihin a bayan ƙasar nan ma bi ghaibin, ba za su zama ba sa nan ba anha gabarin wannan rana. Kowa yana nan, ba wanda za a ce ya tafi wani guri ko bai fito ba ko yana gida, a'a, duk kowa yana nan baki ɗaya an haɗa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu ɓuya, babu batun tafiya, babu bacewa wada ko yana kwance ba lafiya, a kowa yana wannan filin.
Za a yi duk abin da za a yi baki ɗaya. Wa ma adraka ma yawmuddin, wa ya sanar da ika mecece ranar sakamako? Thumma ma adraka, sannan wa ya sanar da kai ma yawmuddin, wacce ce ranar sakamako? To wannan dan girmama wannan rana ne ya faɗe ta ya kuma nanatawa. A ce kai ka san abu kaza kuwa? Kai ka san kaza kuwa? To irin wannan ne dan kambama abu da girmama al'amarin wannan rana. Allah ya faɗe ta ya kuma nanata ta. To idan ba mu san wannan rana ba, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ce da wata rai ba za ta mallaka wa wata rai wani abu ba. Ba wanda zai iya ɗaukan wani abu, domin ba mai komai a rana. Abin da kake da shi shine mai abin da ka riga kai a duniya. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. A wannan ranar mutum ba shi da komai sai abin da ya riga ya a duniya, shine jarin da ya je da shi. Sallarka, azuminka, hajjinka, sadakarka, sadar da zumuncinka, shauran ibadunka su ne abin da kake da shi. To ba wanda zai iya ɗauka ya ba wani a wannan rana. La ɗa ya ba uba, wala uba ya ba ɗa, wala mata ta ba miji, wala miji ya ba mata. Sai dai kowa in ya ga ya san ya ƙetare, to sannan ne ma zai tunanin wani nasa. Haka wata rai ba ta mallaka rai wani abu, domin me? Domin al'amarin ya girmama, ya kai inda ya kai. Shi sa lokacin da manzala yana kiran Bani Hashim, yana kiran danginsa, ya ce ya Bani Hashim an ki zo an fusa kum minan nar. Bani Hashim, ku tsallakar da kanku, kiyaye kanku daga wuta. La amliku lakum min Allah shay'an, ban mallaka muku komai ba daga wurin Allah. In ba ku yi aikin alheri a nan duniya ba, to ba ni da garantin mallaka muku ko yi muku wani abu idan ba ku je wa Allah da zuciya wacce take kubutacciya ba. Haka ma ya kira wa ‘yarsa Fatima wacce take mafi kusa da shi, ita ma ya gaya mata irin wannan magana. To da haka yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, rana ce da wata rai ba za ta mallaka rai komai ba wanda take da shi, tana ruwarsa, tana kankamansa, saboda kowa fata yake ina ma ya yi ninkin ba ninkin aikin da ya na alkhairi a nan duniya, saboda al'amarin wannan rana. Shi sa a ƙarshe Allah ce wal amru yawma idhin lillah, al'amari a wannan rana lillahi, na Allah ne. Ba mai cewa komai, ba mai iya tabusa komai, ba mai yin magana ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa idan Allah ya haɗa mutanen farko da na ƙarshe zai kirari ya ce limanil mulkul yawm, yau mulki kuma na waye? Ina sarakunan duniya, ina shugabannin duniya, masu ikon duniya, ina masu dukiyar duniya, yau suna ina? A yau suna da wani katabus? Babu. Limanil mulkul yau, mulki yau na wane ne? Allah zai ba kansa ansa ya ce lillahi alwahidil qahhar, na Allah ne shi kadai wanda yake mai rinjaye akan kowa, ya fi ƙarfin kowa. Haka nan Allah ce almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, mulki na gaskiya a wannan ranar lirrahman, na sarki arrahman, shine kadai wanda yake ya mallaki wani abu, maliki yawmiddin. Don haka Allah ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wannan sura suratul mutaffifin, wasu ce suratul tatfif, sura ce madaniya musamman dai farkonta, wasu kuma aka ce a'a ƙarshenta Sura ce Makkiya, kuma idan ma an ce Makka to tana daga ƙarshe-ƙarshen abin da ya sauka a Makka ɗin. Lokacin an fara magana akan ma'amaloli sun domin galibin maganar Makka magana ce ta tauhidi. To amma ƙarshe-ƙarshen saboda Madina an fara shiga ma'amaloli, za ga surorin Madina suna magana akan ma'amaloli da al'amura na zamantakewa da al'amura na mulki da shauransu. To wannan ita ma tana daga ƙarshen surori da suka sauka a Makka. Ayoyinta ayoyi 36 ne. Ta sauka bayan suratul Ankabut.
Ci gaba ko? Ci gaba. Ci gaba. Eh, idan suka ci gaba.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin. Wailun azaba, wasu ka ce wani kwari ne na azaba. Almuhim dai wani bone ne ake yi mai ƙarfi a cikin wutar jahannaman. Akwai kuma wani guri na horo na musamman ga masu laifi, shi ne ake kiransa wailun. Ya tabbata lil mutaffifin ga masu tauye ma'auni. To amma aka ce tatafif, idan muka lura da wannan ayoyi guda biyu da suka fassara wannan mutaffifin, ya bai tsaya kawai iya tauyewa ba, a duk abin da yake akwai zalunci a ciki, in kai ƙari ma ta hanyar zalunci shi ma tatafif ne, in ka rage ta hanyar zalunci shi ma tatafif ne. To Allah yi tanadin wannan cewa wannan azaba ta musamman da take cikin wutar jahannama ta tabbata ga masu wannan hali. Yace alladhina idza iktalu, mutaffifin su ne waɗanda idan suka je aunowa alan nasi a wurin mutane, yastawfun, za su yi ƙoƙarin sai sun cika. Kenan yana da kwano na musamman da yake zuwa kasuwoyin ƙauye da shi idan zai yi awo, zai je siyo buhunhuna a kasuwoyin ƙauye daban-daban da yake zuwa, ɗan batta ne, Gumel ne, ina ne, Mai Gatari da shauran dai kasuwoyi. To sai ya je da sai ya yi ƙoƙari ya cika. Ko da kwanan irin wanda aka saba ne, akwai hanyar da suke bi wajen awon. Muna haka haka haka. In ya tashi ɗagowa zai ɗago da wani rabi a nan ɓangaren, wani rabi a nan ɓangaren, duk zai ɗago da su sai zuba a cikin buhunsa, banda wanda yake cikin kwana. Ba da daɗewa ba na lura da yadda suke yin wannan. Sai ya samu wani raguwa a nan gefen kwanan da nan gefen, duk wanda zai har haɗa ya ɗago sama sai ya watsa. Kafin ka ce mai yanzu nan sun buhu ya cika, amma su sun san dabarar da suke yi, banda matsayin kwanon kuma ga wani ƙari da suke yi. Wai za kaluhum, idan za su auna wa mutane awo na kwano-kwano, aw wazanuhum, ko za su yi musu awo na sikeli wanda za a ce mita kaza ko lita kaza, yukhsirun, sai su tauye. Sun san yadda kuma za su bi su tauye, ko dai a lotsa kwano ko a lankwaso da kansa, ko idan na katako ne a yo shi a gashi dai ƙato amma ƙasansa ya yo sama daga ciki, an yo cikin ya yo sama, nan waje gashi ƙato amma ciki kuma ya yo sama, ko kuma a na kwanan ne amma an lotso shi ko an wani malmalƙwaso shi ta inda dai inda za ka a ƙarshe za a duba abin da aka rarrage sai ta da wani kwano ɗaya ko kwano biyu. To wannan su ne ake kira al-mutaffifin, wanda suke tauyewa in za su auna wa mutane ko kuma su in za su auno su cika fiye da ƙa'ida. Musamman idan ƙauya suka kawo kayan abincinsu wanda za su ce ai su za su auna da kansu, ma'ana masu awon su za su auna da kansu. Muna kan san irin awon da suke musu inda za su angiza ainihin su kware su. In yana da sun abin da ya kawo zai kwano 10, sai in ba ya sa sai ga ya kare a kwano 8 ko kwano 9.
Saboda irin awon da suke. To wannan shine asali, saboda kamar yadda kissa ta nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina ya tarar da su suna daga cikin mafiya tauye ma'auni. To sai wannan aya ta sauka, wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun. To da yake masu ji ne, sai suka dawo suka dinga kyautata kuma ma'auni, sai suka zama daga cikin mafiya kyautata awo, ba cuta ba cutarwa. To wannan halayyar sahabbai ce, idan suka ji abu yanzu nan za su gyara. Kamar yadda Aisha ta faɗa ma game da matansu, lokacin da aya ta hijabi ta sauka, ita ta ce nan da nan sai ga matan Madina da ainihin shirma-shirman hijabai, ka ce hankaku ne su saboda sun sawo baki, sannan ga jan ƙasa da yake yi ma, ba ma wai sun lulluɓe iya jikinsu ba, a jan ƙasa ma da yake. Daga saukar da mai ayar hijabi da matan mazan su suka je suka gaya musu. To haka sahabbai suke da saurin karɓa. Saɓanin mu, in mun ji sai mu yi wannan dabara, sai mu yi wannan dabara. To wannan shine asali. To amma mun duba tauye ma'auni kuma yana shiga abubuwa da yawa da yawa. An maganar kwano, an maganar sikeli. Sikeli shine abin da za a ce an auna da lita ko an auna da mita, sawa'un na kanazir ne, a na fetur ne, na riɗili ne, abin da yake za a auna na ruwa ne. To duk wannan ya shiga ciki. A sawa'un wanda na lokaci ne, wato abu na ma'ana wanda za a ce ga ka zo lokaci kaza, ka tashi lokaci kaza, shi ma ma'auni ne. Domin ana sa rai a cikin wannan awoyin da za ka yi aiki, za ka iya aiki kaza da kaza da kaza da kaza. Kamar idan muka dubi da yawa wasu ƙasashe, za a ce ka zo ka yi mana aikin awa 2. Ana sa rai awa 2n nan za ka iya share gida, ka yi wanke-wanke, ka yi guga misali a cikin wannan awa 2. To idan mutum bai iya yin wannan ba ya ganda, kaga ya tauye mai abin da ake so. Haka nan idan masana'antu ne, awa 8 da za a yi, an auna ma cewa ana sa rai a awa 8 za ka iya saka atamfa guda kaza. Kaga mutum idan da gangan ba wata larura ya zauna ya ƙiwa, ya ƙi yin abin da ake zaton zai yi, ya yi mai, kaga ya tauye ma'auni. To haka zai shiga abubuwa da yawa wanda za mu ga yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da muka sani yanzu kusan an tauye masa ma'auni. Sabulu wannan da ka sani an tauye masa ma'auni. Dan madara da kake siya ta ₦50, in ka ɗauke ta za ga cewa lallai wannan ba irin wacce kake siya shekarar da ta wuce ba ce, ballantana shekarun baya. To komai ka duba za a gani, za a ga abun kwalin yana nan ko kwantena ɗin tana nan, amma a ciki ya mai ya dawo kashi 2 bisa 3, wani ma kashi ainihin kusan rabi, haka abin ya dawo a ciki. To duk wannan yana daga cikin me ainihin tauye ma'auni, wanda tauye ma'auni yana daga abin da yake jawo musibu da fitinu a cikin al'umma, kamar yadda wasu ayoyi suka yi nuni zuwa wannan. Akwai ayoyi da dama da suka yi nuni zuwa wannan. Misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce a cikin wanda ya ce waila madayana akhahum shu'aiba, har zuwa inda ya ce fa'awful kaila wal mizan wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kenan kaga barna ne ashi. Allah ce ku cika kwano, ku cika ma'auni na sikeli, kar ku tauye wa mutane kayayyakinsu. Kaga bai tsaya iya kayan abinci ba kenan, duk ko menene ma da za a tauye ma'auninsa ya shiga ciki. Sai ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyaruwarta. Kenan sanda ba a tauye ma'auni ana cikin me gyara, a zo ana tauye ma'auni an shiga halin barna, an shiga halin barna a bayan ƙasa. Domin me? Domin zalunci ne. Duk sanda zalunci yawa kuma duhu yake zama. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Wancan an zalunce shi yayi Allah ya isa, wancan an zalunce shi ya ce bai yafe ba, wancan kaza, yana wata addu'ar da wataƙila wacce take mummuna. To sai kaga duk wa'annan abubuwan su zo sun yaɗu a cikin jama'a. Wannan munanan addu'o'in su yaɗu a cikin jama'a, Sai ga abubuwa marasa daɗi suna faruwa. Shi sa ya zama mai tauye ma'auni barna ne a bayan ƙasa. Imamul Qurtubi a daidai wannan aya ya kawo wani abu na izina, inda ya ce wani ba ƙauye ya shiga gurin Abdulmalik bin Marwan, sai ce da shi, ka ji abin da Allah ya faɗa a suratul mutaffifin? Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai ce to fama zannuka bi nafsika, me zatanka da kanka, wa anta ta'khudhu amwalan nasi amwalal muslimin bila kailin wala wazni. Wannan masu tauye ma'auni ne can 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 can. To ya kai kuma da za ka dinga ɗibar dukiyar musulmi ba ma ma'auni ba sikeli, kawai wawura kake yi saboda kana da iko, saboda kana da dama. To me kake zaton zai faru gare ka? Wannan masu tauye ma'auni Allah ya ce wailun ta tabbata gare su. To ya kai kuma da kake mulki ka wawuri dukiyar jama'a ba ma ma'aunin kai, abin da ka ga dama kawai zaka ce ayi kaza da shi, ko ka ɗiba kai kai dan na harkar kanka da shi, ko wanda ka ga dama ka ɗiba ka bawa. To me wani irin wailun kake zaton zai hau kanka? Yana ga Abdulmalik ne yana ainihin wato gwamna. To da haka ga wannan abin izina ne sosai, wanda za su dinga taɓa dukiyoyin jama'a saboda wata dama da suka samu, wanda su ba su da ma'aunin ma da suke aunawa, sai kawai abin da suka ga dama za su kwasa, za su ɗiba, za su handima, za su wawura, sai abin da suke so da shi. Wannan kuma shine abin da muke rayuwa da shi a yau ɗin nan. Kowa ya samu iko to zai yi abin da ya ga dama da dukiya al'umma. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, waɗannan ba sa da sun cewa za a tashe su ne gaba alkiyama, wanda suke tauye waɗannan abubuwa ɗin. Wani za a kawo masa tirela nawa, kai an sauke masa ma jirgin ruwa ne misali na shinkafa, ya zo an sa su a sto, a inda aka kawo su kowace sai an sa an zungure ta, an zungure ta, an rage abin, an rage kilo ɗin da yake ciki. An sa kilo 50, amma idan da za ka je ƙarshen ta in za a sa kilo na kirki za ka tarar ta dawo kilo 45, 46, 47. Shinkafa da ta kai kwantena kaza, duk haka za a yi mata, sannan kuma a shigo da ita kasuwa. Shi ne ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, wa'inda suke wannan halayya ba sa zaton cewa za a tashe su ne gobe alkiyama a saka musu da irin abin da suka aikata. Kuma wannan haƙƙin jama'a ne ba. Wa za ka bi ka ce yafe min, yafe min, yafe min? Abin da aka kawo kasuwa guda miliyan kaza ya shige kasuwa na birane da na ƙauye, duk kowa ya siya ya tafi da shi. Wa za ka bi ka ce yafe min wannan abin da nema? Mutum nawa za ka bi, za ka iya bi? Liyomin azim, ba sa zaton za a tashe su liyomin azim, ga rana mai girma. Wacce ce rana mai girma? Yace yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya li rabbil alamin, ga ubangijin duniyoyi. Za su tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu hisabin abin da suka aikata. Shine ce a wannan rana wacce take rana mai ban tsoro, mutane za su tashi hufatan auratan gurlan, ba komai a jikinsu, tsirara, ga ba kaciya, a wani matsayi wanda yake mai wahala, harajin dayyikin dankan alal mujrim, wanda zai zama mai wahala ga mai laifi. Aka tattaro masa yawan mutanen da ya cuta, ya zai da wannan laifin? Ina zai samu abin da zai biya su a wannan lokaci? Wancan na awo kenan. To na ma'ana ma, abin da ya shafi haƙoƙin jama'a, an ce a yi titi, wani ya ware, an ta mutuwa, an ji ciwo, dukiyoyin mutane sun ta lalacewa. Wani an ce a yi gyara, a samar da kaya a asibiti, an ƙi samarwa. Sakamakon haka mutane an zo ba wannan kayan aiki, wani ya mutu, Wani cutarsa ta ƙaru. To ya zai da haƙoƙin wa'annan mutanen? An ce a samar da kaya na ilimi, ba a samar ba, an bar mutane da gurɓataccen ilimi, sun tafi a haka, sun je sun kama ayyuka suna kwaɓa, a sawa'un a ɓangaren lafiya ne, a ɓangaren koyarwa ne, a ɓangaren kaza, saboda ba su samu ilimin da ya kamata a ba su ba, sakamakon wasu sun tauye kayan da ya kamata a samu musu. Kenan ƙasa duk ta zama da bara gurbin masana a ɓangarori daban-daban, duk sakamakon an tauye abubuwan da ya kamata a samar. To duk wanda ya yi wannan, ina zai kai alhakin wa'annan abubuwa? To shine a nan ya zo da hadisi na Abdullahi dan Umar, ya ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin li'azamati ar-rahmani azza wa jalla yawm al-qiyamah. Ranar da mutane za su tsaya ga Ubangiji, gaban Ubangiji, saboda girman sarki ar-Rahman ranar alkiyama. Hatta innal araqa la yaljimu rijal, gumi zai ainihin lulluɓe mutane, ila ansafi azanihim, har zuwa rabin kunnensu. Gumi zai zo, rana ta zo sama kan mutane, kamar yadda ya zo a ɗaya hadisin na Imam Ahmad yake cewa idza kana yawmul qiyamati udniyati shamsu min al-ibad, idan alkiyama ta zo za a matso da rana kusa da mutane, hatta ta kuna qadaran milin aw milaini, hatta zama kamar mil. Mil shine abin kura tandu, ba mil na tafiya ba, wanda ake da ake gurzawa, dan abu ne dogo haka. To haka za ta zo kan mutane. Fatasharu mu shams fa yakununa al'araq, ta zo dab da kan mutane tana kona su, sai gumi, kowa ka kadare amalin, kowa guminsa gwargwadon aikinsa. Minhum man ya'khudhu ila aqibai, akwai wanda gumi zai kama shi ainihin zuwa ainihin gwiwarsa. Wa minhum man zuwa dundu, zuwa ƙaurinsa, aqibai, afwan, dunduniya, aqibai zuwa dunduniya. Wa minhum man ya'khudhu ila rukubatai, akwai wanda gumi zai kama shi zuwa gwiwarsa. Wa minhum man ya'khudhu ila hiqihi, akwai wanda zai kama shi ainihin zuwa ƙugunsa. Wa minhum man yuljimuhu iljaman, akwai wanda gumi zai lulluɓe shi ma baki ɗaya. Kowa gwargwadon irin laifukan da ya aikata. To shine Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Da.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Kalla, al'amarin ba haka yake ba, ko kuma kalla, tabbas, inna kitabal fujjari, hakika littafin fajirai, lafi sijjin, yana cikin sijjin. Sijjin an ce daga sijinu ne, sijinu kurkuku kenan. To ma'anarsa yana cikin wani guri kuntatacce a can ƙasa ta bakwai, saboda aikinsu ƙasƙantacce ne, to wurin ajiye littafin aikinsu ma yana guri ƙasƙantacce, haka yana can ƙasan ƙasa, a ƙasa kuma a wani guri ƙuntatacce kamar sijin, kamar kurkuku, saboda ƙuncinsa. To an zo kuma an yi fassarori daban-daban na abin da ake nufi da shi ainihin sijin ɗin, amma duk abin da yake nunawa shine lalle yana wani wuri mummuna. Littafin aikinsu ma kenan yana wuri mummuna mara daɗi, ƙuntatacce, nan ne ma wurin ajiye littafin ayyukansu. Kamar a ce ai an sa mutum a black abin nan ko, wato baƙin littafi, to haka wurin ajiye ma littafin ayyukansu. Wa ma adraka ma sijjin, waye sanar da kai me sijjin? Kitab littafi ne abin rubutawa, amma an ce kitabun marqum ba fassarar Sijjin ba ne. A shi kitabun marqum tafsirin ne lima kutiba lahum min al-masir, wai abin makomarsu. Wannan makoma an rubuta cewa nan sijjin ɗin nan inda ake ajiye wannan littafin, to nan ne kuma zai zama mai ainihin makomar tasu. Wailun yawma izil lil mukazzibin, kwaran ya azaba ya tabbata ga masu ƙaryatawa idan sun zo ranar alkiyama. Allazina yukazzibuna bi yawmiddin, wanda suke ƙaryatawa da ranar sakamako. Wa ma yukazzibu bihi, ba mai ƙaryatawa da ranar sakamako illa kullu mu'tadin, sai duk wani mai shishigi, athimin mai laifi, shine yake ƙaryatawa ko aikinsa ainihin ya ƙaryata. Kamar yadda muka yi magana wailun ɗin nan, ayyukansu kamar suna ƙaryatawa akwai ranar wannan sakamako, shi sa suke ta yin abin da suke yi. Wanda a can ya kamata mu ƙara ma da cewa me yake jawo irin wa'annan tatfif ɗin. Babban abin da yake jawo shine fifita duniya akan lahira. Kamar yadda Allah ce kalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna fifita me? Rayuwar duniya. Wanda ya fifita rayuwar duniya shine zai sa son dukiya mai tsanani a tare da shi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, lalle mai tsananin son dukiya ne, shine alkhair, dukiya. To tsananin son dukiya shine wanda zai jawo har mutum ya yi wannan. Shi kuma wannan shi zai sa masa mai ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Wanda in wannan ya faru kuma sai mutum ya kai matsayin wa takuluna turatha akalan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, sai mutum ya kai wannan matsayin. To idan mutum ya kai wannan matsayin, to komai kuma sai idansa sai ya rufe, duk wani abu da zai samu dukiya zai yi shi, zai zub da jini ne, zai halaka mutane ne, zai kashe mutanen ne, zai haifar da fitina ne a ƙasa, a yaƙe-yaƙe, a yi menene, ba abin da in dai shi zai samu wannan dukiyar da ta zama jini da tsoka shi a tare da shi, to zai aikata. Shi yan abin da muke gani yanzu, duk rigingimin da muke gani, in ka koma asalinsu menene? Fifita rayuwar duniya ne akan ta lahira. Tsananin son dukiya shine duk ya jawo wa'annan abubuwa. Na'am. Idza tutla alaihi ayatuna, idan
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyinmu, qala sai ce asatirul awwalin, kai wannan tatsuniyoyin farkon mun daɗe ana faɗa, mun da je ana faɗa cewa za a mutu za a tashi, to ai mu ba mu gansu ba har yanzu. Abinda ainihin zai faɗa kenan, cewa labarin lahira da ake a gurinsa shi me kawai tatsuniya ne, labarin gizo da ƙoƙi ne, da haka ba haƙiƙa ba ne. Saboda haka wannan sai ya ƙarfafe shi ya yi mai ya yi duk abin da ya ga dama, saboda a gurinsa shi babu wannan ranar da za a zo a ce kowa za a saka masa da abin da ya aikata. Wannan shine tunaninsu. Kalla tabbas, bal ba haka ba, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abin da suke aikatawa ne yayi tsatsa a zuciyarsu. To da ya riga yayi tsatsa sai su aikata komai suna ganin ba komai, sai su aika aika kowace iri suna ganin ba wani abu da zai biyo baya, kawai ko in sun yi sun sha kenan. To laifi ne yau da kullum yake taruwa sai ya zama mai sai wannan tsatsa din. Idan yau wannan tsatsa sai rufe mutum zuciya, baya ganin alkhairin wani abu, batun lahira a gurinsa duk labari. Shine zo a hadisin Abu Huraira wanda Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah duk shauran sun fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda idza aznaba dhanban, bawa idan ya aikata laifi, kanan da kutatan sauda sai ta zama ɗigo baki fi kalbi a zuciyarsa. Fa in taba minha, in ya tuba, saqula qalbu, zuciyarsa sai ta goge, sai a gogar da wannan bakin. Wa in zada zada, in ko ƙara laifin yayi, bakin ma sai kuma ƙaruwa. Wa zalika qaulullahi ta'ala, Wannan shine faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Naka mutum in yana laifi baya tuba, baya tunanin cewa akwai wani abu da zai biyo baya, yana ƙarawa, to kullum wannan bakin ƙaruwa yake har zuciyar sai ta rene, ta yi tsatsa inda ƙarfe yake tsatsa. Akwai tsatsar da ko ka ƙona ƙarfe a wuta ba zai gyaru ba, ya riga ya lalace, ya riɓe. Kamar yadda akwai ciwon da ba batun kuma a yi masa magani, ya riga ya cinye jiki. To haka shi ma wannan. Amma idan mutum ya tuna ya tuba ga Allah, ya tuna ya tuba ga Allah, to da izinin Allah sai ya gyara al'amuransa. Na'am.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Kalla tabbas innahum su masu yin waɗannan ayyuka tun daga tauye ma'auni da ƙoƙarin tara dukiya ta mummunan hanya da a karanta musu ayoyin Allah suna ganin tatsuniyoyi ne, an rabbihim yawma idhin lamahjubun, lamahjubun za a tsare su an rabbihim gabarin ganin ubangijinsu, ba za su ga Ubangiji ba. Kuma ganin Ubangiji shine mafi daɗi ma da zaunawa a cikin aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata husna ta tabbata gare su, ita ce aljanna. Sai aka ce wa ziyada, da ƙari akan abin da ya fi aljanna daɗi shine me? Shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wanda halayyarsu ta zama irin waccan, wannan su lama hajubun, za a tsare su ba za su ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kenan akasin waɗannan za su ga Allah. Wannan ayat tana tabbatar da me? Ganin Allah Tabaraka wa ta'ala gobe alkiyama, kamar yadda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da wannan. Hadisin Bukhari da Muslim da makamantansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, ya ce ya nuna hasken wata, ya ce kuna kokwanton ganin wannan? Innakum latumaruna an ru'yatil qamari lailatal badri, za ku yi jayayya akan ganin wata lokacin da ya cika, shine daren 14 ya gama cika ya gama haske, za ku yi jayayya akan ganinsa da haskensa? Suka ce a ba mai jayayya. Ya ce to haka za ku ga Ubangiji inda kuke ganin wata ran cikarsa 14 da haskensa cikakke, haka za ku ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan ya da tabbatar da me? Za a ga Ubangiji, muminai za su gan shi, na ƙwarai za su ga Ubangiji. Amma wanda suka zama halayyarsu irin wancan, to waɗannan ba za su ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shi sa Abu Abdullahi Shafi'i ya ce wa fi hazil aya dalilu, a cikin wannan aya akwai dalili ala annal mu'minina yarawnahu azza wa jalla, cewa mu'minai za su ga Allah azza wa jalla yawma izin, a wannan rana. Wa hadha alladhi qalahu al-imam Shafi'i, abin da Imam Shafi'i din ya faɗa fi gayatul husni, yana da matuƙar kyau. Wa istidlalu bi mafhum hadhihi al-aya, ya kafa dalili ne da abin da za a fahimta daga wannan aya, ba mantukin ayar ba, ba furucin ayar ba, abin da za a tunda an ce waɗancan masu laifi za a kare su ba za su gani ba. Kenan muminai na ƙwarai wanda suka je wa Allah da zuciya kubutacciya za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. Na'am, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Na'am.
ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Thumma innahum lasalul jahim. Masu wannan halayya dai lalle bayan an hana musu ganin Allah za su ƙonu da wutar jahim. Thumma yuqalu, sannan sai a ce da su hadha allazi kuntum bihi tukadhibun, wannan shine abin da kuke karyatawa, yanzu kuma kun samu kanku a ciki dumu-dumu. To wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ba shakka su za su ansa kansu da kansu ce wannan abin da aka yi musu alkawari gaskiya ne, gashi yanzu sun ga dil, sun ga haƙiƙa. To wannan uristawa ne. Bayan sun shiga a ce to kuma gashi ba abin da ake gaya muku kuna karyata, yau gashi kuma kun samu kanku a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari.
Mm.
Ta.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Kalla, tabbas, inna kitabal abrar, haƙiƙa littafin mutanen ƙwarai, lafi illiyin, yana cikin wuri maɗaukaki, shine sama ta bakwai. Na haka ayyukan bayi na kirki sama ake yi da su. To wanda suke na ƙwarai su wurin rubutunsu yana sama ta bakwai. Akasin waɗancan da me suna cikin sijjin. Sijjin yana can ƙasa ta bakwai a wuri ƙuntatacce kamar kurkuku. To wayannan kuma nasu yana me a sama ta bakwai, a guri yalwatacce, guri mai alfarma, guri mai daraja. Wa ma adraka ma illiyun, wa ya sanar da kai me illiyun? Kitabun marqum, wannan wurin rubutu ne. Kitabun rubutu, littafi ne, marqum abin rubuta, ma'ana wuri ne da ake mai ainihin ajiye ayyukan bayi na kirki da suka yi. To a nan ne ake ajiye ayyukan nasu. Haka a wuri ne wanda yake maɗaukaki. Da abin da aka ce sama ne za ka samu mai wuri ne mai daraja, wuri ne maɗaukaki. To haka su ma tunda sun yi aiki maɗaukaki, ayyukansu ma a can za a ajiye shi. Yashhaduhul muqarrabun, mala'iku ababen kusantawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala suna ganin ainihin wannan guri da ake ajiye wannan ayyuka na bayin Allah. Na kowace sama ma makusantan mala'iku, makusanta manyansu suna ganin wannan ayyuka da ake wucewa da su na bayan Allah har izuwa inda za a je su a cikin illiyin. Na.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Innal abrar, hakika su na ƙwarai ɗin can da aka ce kitabal abrar, littafin ayyukansu, to su ɗin kuma lafi na'im, suna cikin ni'ima. Allah ya zo da lam ta ƙarfafawa, tabbas suna cikin ni'ima wacce take mai madawwamiya. Alal ara'iki yanzurun, suna kan gadaje, yanzurun suna kallon ainihin juna, suna hira, suna annashuwa, ana taɗi, ana tuna yadda rayuwar duniya ta kasance. To wannan abin, wannan mutane na ƙwarai, Allah ya san abin da zai ba su. Amma talakan cikinsu wanda yake koma baya, kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi dan Umar, shine za a ba shi gida wanda in ya dubi girman gidan zai ga tafiyar shekara 2000 ne daga farkonsa zuwa ƙarshensa. To wannan shine koma baya. Wa inna alahu laman yanzuru ila Allah azza wa jalla fil yawmi marratayn. Mafi wani gidan da za a bawa mafi daraja kuma shine wanda zai samu ganin Allah Tabaraka wa ta'ala sau biyu a wuni. Kaga ni'imarsa ba a magana kenan. Kama mutum ya ce ai ni kullum sai na haɗu da shugaban ƙasa. Me yake nunawa? Kusanci ko? To wannan shi ne. Haka wayannan aƙallan talaka kenan wanda yake da me da wancan matsayi na farko da aka faɗa. Ta'arifu fi wujuhim nadaratan na'im, ta'arifu zaka gane nadaratan nuna an-na'im ta ni'ima fi wujuhim a cikin fuskarsu. In ka gansu a fuska ma zaka san cewa suna cikin ni'ima. Fuskar ta yi luhu-luhu, ainihin ta yi ja, ta yi cika, ta yi kaza, tana kyalli, tana haske. Ka ko a nan duniya ai wanda yake cikin nutsuwa zaka gan shi da kyallin kunci ko? Da kyallin kunci da hasken fuska, alama cewa yana me? Yana cikin wata ni'ima. Da ka gani ma ba sai ka tambaya. Yusqauna, za a dinga shayar da su min rahiqin, daga giya, amma ba irin giyan duniya ba.
Giya ce wanda aka cakuɗa ta da abubuwa masu daraja, wanda za a zuba a ƙarshe maktumin, wanda za a rufa a ƙarshen duk tsime-tsimen da za a sa na kayan daɗi, shine za a rufe shi da misk, almisk, khitamuhu misk. Saboda me? Saboda almiski shine duk sarkin turaruka baki ɗaya. To bayan duk an cakuɗa kayan daɗin duniya a cikin giyar, to sai kuma a cika da almiski. Kana kawo kai ma ƙanshi ma kawai ya ishe ka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, a cikin samun wannan almutanafisun masu rige-rige, falyatanafas su rige-rige. Ma'ana akwai wani abu da za a yi gasa wajen samunsa, to wannan shine abin da za a yi gasa. Ka samu a cikin na'im, alal ara'iki yanzurun, ta'rifu fi wujuhihim nadaratan na'im, yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk. To wannan shine abin da duk kowa ya kamata ya rige-rige, ya yi gasa, ya yi duk iya ƙoƙarin da zai ga cewa yana cikin wanda za su samu wannan. Kenan ba akasin wancan, akasinsa ba shine gasar duniya, wanda aka zo mutum hisabi ma sai ya yi kamar ya ajiye ya gudu. A wannan shine wanda mutum zai ƙoƙari ya ga cewa an yi rige-rige a kai. An gane ko? Na khitamuhu misk, abinda za a cika a ƙarshe shine almiski. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisu. Sai ce wa mizajuhu.
ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Wa mizaju, abinda aka cuɗanya wannan giyar da shi, min Tasnim, na daga Tasnim. Wai mai asalin ruwan kafin a kai ga zuba sinadaran, Tasnim ne. Mai Tasnim? Ainan, wani idanuwar ruwa ne, ya shirabu bihal muqarrabun, da ababen kusantawa zuwa ga Allah suke sha daga cikin wannan idanuwa. Sai makusanta su ne suke samun sha daga wannan ruwa. To 'yan aljanna za a ba su daga wannan. Shi sa aka ce shi wannan Tasnim ashrafu sharabi ahlil janna, shi ne mafi ɗaukaka duk abin shan 'yan aljanna. Duk shi ne mafi darajar ruwa a aljanna wanda za a ba 'yan aljanna. To shi ne ruwan da aka yi wancan giya da shi. Ba ruwa ne na yakubayi ba, a ruwa ne na mai daraja wanda mukarrabuna su ake ba wa wannan ruwan. To shi ne aka yi wancan, aka haɗa, aka cakuɗa, aka yi wancan giya da shi. To da haka idan wani mutum zai rige-rige, sai rige-rigen samun wannan. Sai aka juya gurin masu laifi, aka ce innal ladzina ajramu, haƙiƙa wanda suka aikata laifi daga jurmu ne, jurmu babban laifi kenan. Kanu minal ladzina amanu yadhakun, sun kasance suna dariya daga ga muminai a duniya. Ga sun tafi masallaci, oh dubi su dai kullun sallah ko a su ne karatun Qur'ani, ruwa dai wahala, suna ta wahal da kansu kaza. In za su yi abu suna tsantsan, a Allah ya hana wannan, mu ba za mu ba. To in na sharholiya ne su takure kansu, su hana kansu jin daɗi, a ce da su ba su waye ba, ko da shauransu, ko ba su shigo birni ba, da dai ane musu dai izgilanci iri daban-daban. To innal ladhina ajram, wanda suke masu laifi, kanu minal ladhina amanu yadhakun, suna dariya ga muminai wanda suke tsayawa iya dokar Allah, suna kiyaye ta. To sai a dinga musu dariya ta izgilanci. Wa idza marru bihim, idan suka wuce ta
وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Na wa idza marru bihim, idan suka wuce ta wurin su, ya taghamazun, sai su dinga zindan su, suna nuna junansu, suna kifcen ido, ko suna nuna su da baki, cewa dube su, wai su mutawwi'in, wai su masu Bin doka, wai su masu kiyaye ka'ida, suna nuna su da baki. Wai zan qalabu, su ɗin masu izgilancin idan sun juya ila ahlihim, suka koma gidajensu, in kalabu, sai su juya fakihin, suna masu farin ciki da murna cewa ai sun yi izgilanci da muminai, suna dariya, suna tafa hannu. Haka abin da za su yi kenan. To wannan ba wannan zuwan musulunci ba, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a annabawan farko ma sun sha irin waɗannan, sun sha irin wannan faman da waɗanda suke masu izgilanci, wanda ayoyi da dama sun mana bayani. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce zuyina lil ladzina kafaru al hayatid dunya wa yaskharuna min allazina amanu. Kafirai an ƙawata musu rayuwar duniya, saboda haka sai su dinga izgilanci ga muminai, wanda shi yake sharholiyarsa, yake abin da ya ga dama, yana miƙe kafa. In ya ga mai taka tsantsan, ba zai kutsa haramun ba, ba zai ci riba ba, ba zai yadda ya ƙarin kuɗi a kaya ba, ba zai yadda ya ha'inci ba, ba zai yadda ya haɗa mai kyau da mara kyau ba a cikin harkokinsa, ba zai yadda a ofis ɗinsa ya amfani da shi wajen wawarar dukiyar jama'a ba, sai ya mai da wannan mai ainihin abin izgilanci. In a irin zamanin yanzu ne, watakila dinga ya Ustaz ko da shauransu. Idan a ƙasashen Laraba ne, ana mutawwa, irin wayannan su ma suna da irin ba su yi musu izgil, ala mutawwa, wai mai bin doka ne shi, wanda mai kula da ka'ida, ana masa izgilanci. To tun farko ma an samu wannan. Ai ka gana Annabi Nuhu ma Allah ya ce wa yasna'ul fulk wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Yana Allah ya ce je jirgin ruwa, duk sanda mutanensa suka zo wucewa ta wurinsa sai su yi masa izgilanci. Nuhu, kuma wa'azin ya kare, ka koma ka zama kafinta, ina wa'azin kuma? Izgilancin da suke masa kenan. Sai ce shikenan, in kuma na izgili yanzu, lokaci ya zo da za mu rama izgilancin da kuke mu. Kamar yadda aya ta gaba ita ma za ta nuna muminai za su rama wannan izgilancin da kafirai suke musu, ko wanda ba sa kiyaye dokoki suke musu. Wa idza ra'awhum, idan suka gansu, qalu, sai su ce inna haula ila dallun, waɗannan batattu ne. Don can na kafirai kenan. In na yanzu ne sai a ce a wayannan ai ba su waye ba, ai da shauransu, ai ba su shigo birni ba, ba san halin yau ba. Saboda me? Saboda suna taka tsantsan, suna kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ai ba aiko su zama masu gadin su ba ko? Ina ruwan su da abin da suke yi? Su su je su yi harkar su, ma su yi harkar su. An aiko su su gadin su ne? Aiko su tsira musu ido ne su ga abin da suke yi? Ba aiko su ba. Naka kenan su je su yi harkar su.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
A falyawma, ka tuna ranar da allazina amanu, waɗanda suka yi imani, yadhakun, za su rama dariya, min al-kuffari, da kafiran da suke musu izgilanci a nan duniya. Suna wuce su suna musu dariya ko suna musu izgilanci, to rana za ta zo za su rama. Domin me? Alal ara'iki yanzurun, za su gansu akan gadaje sun mimmiƙe, sun kashin gide, suna hira ta annashuwa ta jin daɗi, su ko ga su can a cikin wuta suna ƙonuwa. Hal thuwibal kufar, da wannan an sakawa kafarai ma kanu ya fa'aluna, abin da suka kasance suna yi na dariyar keta ga muminai a duniya. Ba shakka an yi sakamako babba, domin su abin da suke a nan duniya na dariyar da suke musu ba za ta cutar da su da komai ba. Su kuwa suna cikin ƙonuwa ne da wutar jahannama. Yau ga muminai a cikin jin daɗi da ni'ima, suna hango su suna musu dariya. Ba shakka sun yi ramuwa wacce take babban ramuwa. To shine Allah subhanahu wataala ya faɗa game da irin waɗannan, yace innahu kana fariqun min ibadi, wasu daga cikin bayina, ya quluna rabbana, suna cewa Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, kai mana gafara, Warhamna, ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fattakhattumuhum sikhriyan, wa'annan masu neman gafara, masu neman jin kai wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuka riƙe su ababen yi wa izgilanci a nan duniya. Hatta an saukum zikiri, har suka mantar da ku tunani. Wa kuntum minhum tadhakun, kuka zama ku ne musu dariya. To inni jazaituhumul yawma, yau na saka musu bima sabaru, da sababin haƙurin da suka yi na irin izgilancin da kuka dinga musu a nan duniya, ko dai kafirai da musulmi, ko kuma fasikai da muminai. Kafirai da musulmi, kafirai su wa musulmi izgilanci, ko fasikai su dinga wa muminai. Ma'anar fasikai wanda su sunan musulmi ne amma ba masu kiyaye dokoki ba, su dinga izgilanci ga wanda suke kiyaye dokoki, suna taka tsantsan, suna sanin wannan haramun ne ba za mu aikata ba, wannan halal ne shi zami, wannan wajibi ne ba za mu tashi mu ga mun yi shi, komai wahala komai fama. Suna dai bin abubuwansu bisa doka da tsoron Allah. To sai a game ai su ba su waye ba ne, ane musu dariya. To Allah subhanahu wataala ya ce yau zan saka musu bima sabaru, da sababin haƙurin da suka yi akan izgilancin da ake musu a duniya. Annahum humul fa'izun, yau su ne masu rabo babba a yau gobe alkiyama. Haka kenan wanda suka yi haƙuri da irin wannan halayya, da izinin Allah su ne za su zama masu tsira, masu samun rabo gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya samu a cikinsu, ya samu na mazan da za mu yi juriya da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, komai wahala komai izgilanci da za mu gamu da shi daga shauran masu izgilanci. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.